Fitaccen malamin addinin Musulunci a Najeriya, Sheikh Farfesa Ibrahim Makari, ya isa Kano domin sasanta Sheikh Ibrahim Daurawa da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf. Hakan ya biyo bayan ajiye aiki da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya yi, biyo bayan kalaman Injiniya Abba Kabir Yusuf, inda ya ce ya haƙura da aikin hukumar Hisba bayan ya ba wa gwamnan na jihar Kano haƙuri. Tuni dai al'umma da dama a jihar Kano suka shiga bayyana ra'ayoyinsu. Baya ga al'umma, malamai ma na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu dangane da ajiye aiki da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya yi, inda aka jiyo Sheikh Abdullahi Gadon Ƙaya yana mai bawa malamin haƙuri tare da jan hankalinsa cewar ya kamata ya dawo ya ci gaba da aiki da hukumar ta Hisba a Kano. Tuni dai mutane ke ci gaba da jan hankalin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, inda aka yi ta wallafe-wallafe musamman ma a shafukan sada zumunta dangane da wannan dambarwa da ta afku tsakanin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da kuma gwamnan jihar Kano. Tuni dai mutane ke roƙon Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da ya dawo ya ci gaba da aikin, tun bayan da fitaccen malamin addinin Musulunci a Kano Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya sanar da ajiye aikinsa a matsayin shugaban hukumar Hisba a Kano. Al'umma ke bayyana ra'ayoyinsu game da matakin da ya ɗauka. Jama'a sun yi ta tsokaci musamman ma a shafukan sada zumunta game da matakin yin murabus ɗin da yake ci gaba da yamutsa hazo a jihar Kano. Matakin da Sheikh Ibrahim Daurawa ya ɗauka na zuwa ne sa'o'i kaɗan bayan da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya nuna rashin gamsuwarsa da yadda Hisba ke aiwatar da wasu ayyukanta, musamman ma kan yaƙi da baɗala. BBC ta leƙa shafukan sada zumunta inda ta zaƙulo ra'ayoyin jama'a game da batun. Salihu Umar, wani mai amfani da shafin X ne, inda ya wallafa cewa game da wannan batu na salon ayyukan Hisba, Abba yana da gaskiya, Daurawa kuma ya yi kuskure. A wurina shugaba ya fito ƙarara yana sukar wanda ya naɗa na nuna bin diddigi ko daina damun mutane da cewa shi malami ne ba za a soke shi ba, ba za ku yi nasara a wajena ba, babu wanda ya wuce ya yi kuskure, Daurawa ya yi kuskure. Tuni dai mutane da dama suka shiga bayyana ra'ayin shi, kamar yadda shi kuwa Nasir Ɗan Iya PhD ya bayyana cewa da alama Sheikh Daurawa tuni ya wuce wurin. Sai kuma a shafinsa na Facebook, Jafar Jafar ya baiwa gwamna Abba Kabir Yusuf shawara da ya gyara mu'amalarsa da masu riƙe da muƙamin gwamnati, inda kuma ya ce sukar da gwamna ya yi wa hukumar Hisba jiya a bainar jama'a kamar mutum ne ya daɓa wa kansa wuƙa, domin kuwa gwamnatinsa ya zaga. Mu dai fatan mu a nan shine Ubangiji Allah ya ciyar da jihar Kano gaba da ma arewacin Najeriya da ma ƙasar mu Najeriya. Amin summa amin.